Taimake mu. Allah ka yafe mana dukkanin kurakuran mu.
Amin.
Saboda haka alaramma, Na farko muna da tsokaci, muna da kuma mangara ƙeya.
Dan Alhaji. Madalla.
Ba abin da bamu da shi.
Alhamdulillah.
Farko, wato kalmomin da muke ɗaukowa a social media wanda aka watsa suke shiga cikin 'ya'yanmu da matanmu da ɗalibanmu, harkoki na ta'addanci da kuma cusa gaba tsakanin mutane, wanda ya zama mana wajibi mu riƙa fiddo su muna faɗin gaskiyar lamari don kan 'ya'yanmu su shaƙi wannan guba. To tana yin tasiri ita gubai ga sauran matasa. Kaga na farko, farkon kafa wannan ƙungiya ta masu ƙarya suna su suke cewa ba abin ɗan ɗariƙa sallah, duk wanda ya je jana'iza shi to shi kanshi ya kafirta. An ce wanda ya shakka kafircin su ma to shi ma kafiri ne. Ko kun manta bidiyon wanda ke wannan bayanin?
An yi. Tabbas.
To sannan kun mance wanda ya kafa ƙungiya kuma ya zo yana cewa yana roƙon kiristoci su zo su haɗa kai da su su yaƙi ɗan ɗariƙa, cewa ba abin su sallah. To wannan abun gubar da ake shaƙawa matasa, akwai wani matashi kwanan nan ya fito yana cewa ƙa'ida ne ko da ya yi sallah daga baya sai ya gane wanda ya yi limancin nan ɗan ɗariƙa ne, ya ce wallahi sai ya canza sallah. Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Shin yanzu wannan maganganun ya kamata mu bari 'ya'yanmu su riƙa ji da matanmu da 'ya'yanmu da sauran danginmu, mun ba za mu hito mu fallasa mu ce ai hattara ba?
Gaskiya ne.
Eh, kana da bakin ka yaɗa banna, amma ni ban da bakin kuma yanzu in share bannai. Ƙarya kake wallahi.
Gaskiya ne.
Dole sai na ga tsohuwar da ta yi kanan kasai. Ina tabbatar maka in hin uwa ta iya haihuwa ta in ji labari, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Tsohuwar ka ta haihe ka, ni kuma tsohuwa ta haihe ni, amma kai ka samu yanci, ni ban da shi, kuma duka san mu ɗaya.
Gaskiya ne.
Sai ga yadda aka yi mahaifiyar ku ta yi mahaifiya ta iya haihuwa, duk muna ƙasa ɗaya.
Ƙwarai ko.
Allah ramma, saurara ka ji, saurara ka ji. Na farko daga cikin abin da suke yaɗawa na cewa ba abin juna sallah, cewa duk wanda ba ƙungiyar nan tasu yake ba to ba za a bi shi sallah ba. To abin kamar yadda na ce ma yana tasiri. Saurara ka ji wani matashi.
Da ina bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah, amma yanzu na daina. Kuma salloli da na taɓa yi a bayan ɗan ɗariƙar Tijjaniya, Allah ka yafe ni. Amma yanzu ba zan bi ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah ba. Duk inda na shiga aka ce min ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne ya ja sallah, in na fito sai na koma na yi sallata, sai na je na yi alwala kuma na yi sallata. Maganar gaskiya ke, sai na yi sabon alwala na yi sallah. Ni maganar gaskiya nake faɗa. Ni dai in na kabbara aka ce min ɗan ɗariƙar Tijjaniya nake jan sallah, ina assalamu alaikum, zan bar masallaci. Kuma na sawa kaina ka'ida yanzu, masallaci in ba na ahlus sunna ba, ba zan yi sallah wajen ba, gara na je na yi sallah a gida.
To yanzu saboda Allah haka za mu ci gaba da irin wannan rayuwar a wannan ƙasai? Allah ya gaya maka kowane masallaci ka je kai sallah, wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, haka Allah ya ce maka.
Haka.
Ya ce ku je ku yi sallah. Shin wai wa ya ce maka shi wanda ya gina masallacin shi za ka yi masalla? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Masallaci wani Allah ne, Allah ke ansa ibadan nan. To ya zaka ce wai dalilin wani ya ka bi wani sallah? Shi Allah baya zalunci. Inna Allah la yazlimu misqala zarra. Kuma laifin wani bai shafa wani. Allah ta zir waziratun wizra ukhra. Ko da shi wannan limamin kila yayi wani laifi ko yayi wani sabo, yanzu dalilin sabon shi sai a ɗauko zunubin sai a zo a sa maka.
Allah baya zalunci.
Allah baya zalunci. Wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum bai da wani laifi sai wanda ya aikata da kanshi. To yanzu irin wannan gubar da ake shakawa matasanmu ta ƙiyayya ga sauran wasu malamai, ta ƙiyayya ga sauran wasu aƙidu wanda suke da bambancin fahimta, da kuma ƙoƙarin cusa gaba ta ta'addanci, to wannan abun ya zama mana wajibi sai mun wanke ƙasai.
Gaskiya ne.
Sai mun sa sanfefa mun goge, sai mun sa kilin mun yi ƙoƙari mun washe cewa duk wani abu na ta'addanci da ake yaɗa mana a social media mu ce mu ba mu yadda ba. Duk wani abu da ake cusa mana na gaba, ƙiyayya tsakanin addini, dan kana da bambancin fahimta da wani ka kafirta shi, sai mun kore shi. Shi yasa yadda kuka sa naku a social media, to haka za ku ga namu a social media. Ku kuna tabbatar da ta'addanci, mu muna kore shi. Kuna tabbatar da kafirta masu sallah, mu kuma muna kore wannan magana.
Gaskiya ne.
Kuna ɓata mana matasa da cusa musu gaba, mu kuma muna cewa ba haka tsarin addinin musulunci yake ba. Haka za a ci gaba da abun har Allah ya sa al'umma su gane zaman lafiyar mu irin na da ya dawo.
Gaskiya ne.
Dan mai yaɗa banna bai bari ba, ni ban ga yadda za mai yaɗa gyara shi kuma ya bari ba.
Ƙwarai ko.
Alaramma, mu ƙara yin gaba kuma.
Alhaji. Na'am.
Kamar yadda wannan gubar take yaɗuwa, mu kuma muka yi ƙoƙarin muna sa ta cewa duk mutumin da yake irin wannan, to akwai rana guda ɗaya talin tal wadda na taɓa sa muku wani bidiyo nan cewa akwai malamin da ya ce dukkan al'ummar Ahlus sunna da ke ƙasar nan, ya ce ba wanda ɗaliban shi ba su shiga Boko Haram ba, ya ce sai nashi.
Ƙwarai ko.
Ya ce me yasa nashi ba su shiga ba? Ya ce shi bayani yake yi masu, duk wata matsala in ya gani sai ya yi bayani. To kaga bayanin da ya ba ɗaliban shi kariya yasa ba su shiga ba. To ni ba zan bayani ba ni kuma? Ko ba haka ya ce ba?
Haka ya ce.
A'a, yana kusa, gari ku ji shi. Gari ku ji shi. Ya yi bayani, ya ce abin da ya sa dukkan ɗalibai na Ahlus sunna ya ce suna shiga ta'addanci. Saurara ka ji.
Ɗaliban Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria kaf babu mutum ɗaya wanda ya gegari shiga Boko Haram. Amma duk malaman Najeriya ban rage ko ƙwaya ɗaya ba cikin Ahlus Sunna, sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka, ban rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan. To dan me za mu yi shiru? Ba za mu yi shiru ba.
To ni ma dai ban ga dalilin da zai sa a shirin nan ba. Eh?
Gaskiya ne.
Na farko, yanzu wannan aƙidar da yake magana yaɗa ta ake cikin al'umma, abin nan yana na a social media, dole ne ya zama tilas sai mun yi magana, wajibi.
Gaskiya ne.
Ai na ji wani adali ma daga ƙasar Ghana, shi ma ɓangaren Ahlus sunna yake, ya fito ya ce a Ghana ba masu tada fitina sai Ahlus sunna.
To.
Ya ce in dai za a faɗi gaskiya, kuma shi ɗan Ahlus sunna ne fa, saboda adalci irin nashi, inda zaka gane cikin al'umma ana samun mutanen kirki a cikin kowaɗanne mutane. Saurara ka ji.
Amma duk wanda ya koma baya, waɗanda suke kawo hargitsi da hayaniya da saɓani a cikin addini a yau kasan Ghana, ni na iya ce muku kashi 70 mu ne ahli sunna. 70% mu ne ahli sunna. Wallahi tallahi mu ne ahli sunna. Ina sake maimaita wannan magana domin ahli sunnan garin ga na Ghana, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, manufansu ba shine Ghana ba, manufansu shine wani kasa. Shi yasa in kuna
Ta shi yanzu malam, wannan abun an ce al-iqraru aula mina shuhudi.
Aula mina shuhud.
Mutum ya ba da amsa da kanshi yafi a ce kawo shaida. In aka ce kayi laifi kaza, ka ce tabbas na yi, to yafi a ce to a kawo shaida cewa kayi, tunda kai da kanka ka ansa.
Gaskiya ne.
Shine al-iqraru aula mina shuhudi.
Gaskiya ne.
To yanzu tunda su da kansu suna bayanin cewa su ne ke da matsala, shin ba wajibi mu kuma mu wayar ma kanmu jama'a ba? Kuma ba wahaye kun yadda ba, dole ne ma sai an yi fa.
Gaskiya ne.
Ko ba bayani ba? A ja aya a yi bayani, a ɗauko hadisin da ya karyata aya a yi magana, ko wanda ya kawo ta'addanci mu kore shi. Wannan ba wai muna magana sai kun yadda ba, ita ritaya dole ce.
Insha Allah.
Ko an ce ma da ka yadda? Hai, ba magana ce ana magana ka yadda ba, ba halallami ba ne.
Gaskiya ne.
Ritaya dole a yi ma ita. Zaman lafiya irin na da wanda muka gada iyaye da kakannu si muke sha'awa ya dawo. Mun gaji da wannan tsarin na sunna wanda ya cusa mana gaba, yasa aka rarraba masallatai. In dole ne kuma sai in ji labari, dole sai an raba mutane da wannan matsalai fa. Kowa ce ka'ida ne an yi recommending cewa a Najeriya sai an yi aqidar Ahlus sunna ita ce za a yi a Najeriya. Yaushe gwamnati ta ba da wannan umarnin?
Ko alama.
Wani wa kirista ne, wani pagan ne ma bai da addini. To kuma ya ni na zo na ce na yarda da Alkur'ani, kuma na ce ga hadisai, ban yarda da hadisin ta'addanci ba, ban yarda da wanda ya wulaƙanta manzon Allah ba, ban kuma yarda da wanda ya karyata aya ba, ka ce ni ban da yanci? Eh? Yau da Allah sa lallamin ka nike wai sai ka yadda sannan in yi, nan ne kake da magana. Amma ba he ka yadda ba, kamar yadda ni ma ba yadda ne ba kake yada naka, ko na yadda?
Gaskiya ne.
Yanzu sanda kake yada naka aqida na yadda ni? To ya zaka ce ni kuma in zan yada tawa sai ka yadda? Eh? Yanzu da ka ci gaba da yada aqida ka ta sunna wadda ta rarraba masallatai, ta raba kan al'umma, shin ka zo na ka tambaye ni na yadda tukunna sannan ka ci gaba da yi? To wa ya ce maka ni kuma in zan yi sai ka yadda? Kai dan waye kai? Eh?
Ban taɓa ganin reni wa ma irin wannan ba. Reni ne fa.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi reni ne. Ka ce min wai sai ka yadda, sai na gamsar da kai, wai sannan ni in ci gaba da yin nawa. To ni gamsar da ni kai sannan ka ci gaba da yi. To ni ba dan ƙasa ba ne? Mutanen nan wasu rena mutane ma waye wallahi. Ni ban taɓa ganin reni wa irin wannan. Ka ce wai in zan yi nawa shikenan sai na gamsar da kai ka ce eh to shikenan yayi, ci gaba da yi. To kai da zaka yi naka, ka zo ka gamsar da ni na ce yayi sannan ka ci gaba da yi.
A'a.
To kai ne kadai dan ƙasa, ni ba dan ƙasa ba ne? Amma akwai daure kai alarfa.
Akwai ɗaure kai.
Billahi lazi wani reni wa in an mashi sai kai ta mamaki. Kai alaran ma.
Alhaji.
Bari mu gangara kuma mu ɗauko mana Sahihul Bukhari.
Madalla.
Eh, bari a yi mangara ya ɗauko Sahihul Bukhari. Na farko ga Sahihul Bukhari. Bari ka ji ta'addancin da Sahihul Bukhari ya kawo, cewa wai kiyama ba za ta tsaya ba sai kun ci gaba da yaƙan Yahudawa, wai sai ba Yahude ya tsere ya koma bayan dutse, shi kan shi dutsen ya kira musulmi ya ce kai musulmi zo ga ba Yahude nan ya ɓoye bayana, zo ka kashe shi. Ba Yahude wanda ke da igwa, wanda ke da gurneti, wanda ke da nokiliya, wai shine wa ake cewa wai nan gaba za ku ci gaba da kashe su, wai har sai ya koma bayan dutse, dutsen shi da kanshi zai kira ya ce kai musulmi zo ga ba Yahude nan zo ka kashe shi.
To.
Eh?
To.
Allah rama. Kamar mutum ne yana riƙe da bulala, kuma ga wani mai bindiga can daga nesa sai riƙe mai da kuwa, ya riƙa zagi mai bindiga. Shi kuma igiya ce abin ga bulala ce yake riƙe da, amma tsakanin su ma da nisa, sai ya riƙe mai da kuwa yana zagin shi. Sai wani ya ci gaba da zuga shi ya ce dura mai ashar, ci gaba da zagin shi. Shi mai zuga kan nan ya kyauta?
Eh, a'a.
To shi ma yanzu wanda ya kawo ma hadisi ya ce ci gaba da faɗa da Bayahude, ya kawo ma hadisai na cewa ai faɗa da Bayahude. Shi kuma Bayahude nan ku kanku ƙasar kuma in za ta sai makami wurin su ake sauwa.
Gare ku.
Nukiliya ɗaya aka sako muku ƙasar ku kun gama yawo.
Gare ku.
To shi sai a zo da hadisai kuma a zuga ku a ce wai ku ja su faɗa. Qur'ani bai gaya muku jan faɗa ba. Abinda Qur'ani ya gaya muku cewa in mutum ya takale muku ku kare kanku.
Gare ku.
Yanzu bari mu karanta Sahih Bukhari. Al-mujalladu Thani, ga al-mujalladu al-awwal, ga al-mujalladu Thani. Yawwa, hadisi na nawa za mu tafi? Hadisi na 2926 ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qal, aka ce daga Abu Huraira, an ce daga manzon Allah, wai manzon Allah ya ce la taqumu sa'atu, alqiyama ba za ta tsaya ba, hatta tuqatilul yahud, sai in kun yaƙi Yahudawa, hatta yaqulul hajaru, har sai dutse, wara'ahu yahudiyyu, Yahudi wanda ba Yahuda ya zo ya ɓoye bayansa, wai sai dutse ya ce ya muslim, ya kai musulmi, haza yahudiyun, wannan ba Yahude ne, wara'i bayana, faqatulhu, zo ka kashe shi. Dutse fa.
To.
Kuma ni abin da nake mamaki shine wai banda toshewar basira, su Yahudawa gwamnatin kuma horinsu take sawo makamai. To amma kai sai ake baka labari, kai matsayin kama na talaka ake karanta maka hadisi waje ka yake su. Shi ne ma misali kamar kai ne kana da bulala ga mai bindiga can sai ka riƙa zagin shi. Gaya mani yadda za a yi wannan abin hankali ya ɗauke shi.
Bai ɗauka.
Saboda haka hadisai ne kawai na ta'addanci wanda suke jawo tarzoma da tashin hankali, waɗanda suka yarda da su ga suna a sauran ƙasashe. Kuna gani a Syria, Kuna gani a Afghanistan, kuna gani a Pakistan. To irin haka ake so a maido mana kasai, domin sun hada maganganu da an magana sai ka ji suna cewa za su tsaye da ɗan takara, za a yi kaza. To ga ma sun ce suna da askarawa wai sun lunka 'yan sandan Najeriya yawa. Ga nan kun ji bidiyon su a nasa.
Gare ku.
Wanda suka ce in sun yi niyyar juyin mulki ba abu ba ne mai wuya. Wannan kuma ƙarya ne, abu ne wanda ba za ku iya yin shi ba. Allah kuma ya gaya mana cewa zancen wai yaƙin ba Yahude ko wani abu, Allah da ya gaya ma kawai uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Gaskiya ne.
Dan haka wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum.
Yuqatilunakum.
Amma haka kawai ka ja fada, Qur'ani ya hana ka.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya sake, ba wai maganar ba Yahude ba, kowa ma Allah ya hana ka ja shi.
Gaskiya ne.
Allah ya wa qulu lin nasi husnan, ka gaya wa mutane magana mai kyau.
Husna.
Ba a ce wa qulu lil muslimina ko lil mu'minina ba, a'a, wa qulu lin nasi husnan, ku.
Gaya wa mutane magana mai kyau kenan. Duk abun da ka san ran mutum zai ɓaci, bai kamata ka gaya mashi ba.
Gaskiya ne.
To ku kuma gabaki ɗayan aƙida kuma da wannan abun kuka ƙawata, dan da kuka zo kun tadda an baje koli ga a nan ana addini, kuka zo kuka ce na waɗannan ƙarya ne. Kuka ci gaba da kawo hujjoji, kuna cewa a kawo hujja mana, qul hatu burhanakum, haka kuke cewa a kawo hujja. To yau ga hujja an zo da ita. An waye gari ba ku iya komai ba, yanzu kuma sai sharri, sai ƙazai.
Ya sharri.
Saboda ka alaran ba, bari mu gangara kuma wurin masu tambaya.
To.
Alam, barka da shigowa. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana, daga ina?
Sunana Suleiman Yunusa, ina kira daga Kagara Local Government, Niger State.
Niger State kenan. To barka da ƙoƙari, ya Niger?
Lafiya kalau wallahi, alhamdulillah malam.
To sannu da ƙoƙari.
Malam, tun karatu 109 rabona da samu.
Tun na ɗari da nawa?
109.
Eh, lallai an daɗe. Kaga an yi sumuni sama da 100 kenan rabon da ka samu. 180 da wani abu ma.
Malam, gaskiya ne, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To amin amin, muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi, muna jin karatu kullum, muna bibiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, alhamdulillah.
Masha Allah, yan uwa da abokan arziki duk suna gaggaishe.
To ka ce mu ma muna gaida su kuma muna masu fatan alkhairi.
Za su je insha Allah.
To ya kasuwa? Na ganka cikin shago.
Wallahi ko kasuwa alhamdulillah malam.
To Allah shi ƙara buɗe, muna godiya.
Amin summa amin.
To sai an jima.
Masha Allah.
Barka da shigowa dan uwa. Barka da zuwa. Azrama, ko wurinka za mu gangaro? Yawwa, ina ga kamar shi wannan ɗin ya yi saiti. To azrama, bismillah.
To. Malami na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am. Na'am.
Ya ce malam, gaskiya ka ceto mutane da dama.
Gaskiya ne.
Tabbas malam, kai alkhairi ne a duniya, ba ma iya Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Kullum addu'a mu ita ce Allah Ubangiji ya tsare mana kai.
Amin.
Allah ya ma kariya ta kowane ɓangare.
Amin.
Daga Ibrahim Sanata Gambo, mutumin Kabo Local Government.
To masha To alhamdulillah.
Kano kenan.
Muna gaida shi kuma muna masa fatan alkhairi. Allah ya ƙara nasara.
Amin.
Insha Allah, ai abubuwa yanzu kowa yana gane a ranar ta riga ta fito.
Ƙwarai kuwa.
Eh, shine tafin hannu ya hito yana ta motsi.
Na bai kare ta.
A ba abin da zai iya yi. Ya dai bata ma kansa lokaci.
Insha Allah. Wannan gaskiya ne.
Ya bata ma kansa lokaci. To Allah ma ci gaba.
Malami na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka dai.
Assalam wa rahmatullah.
Ya ce ya ƙoƙari, sunana Najibullahi Abdullahi daga garin mutumin Jigawa ne dai.
Na'am.
Kyawa Local Government.
Na'am.
Ya ce malam, muna jin daɗin karatun nan.
Na'am.
Sanadiyar haka muna samun bambancin karatu wanda da fassarar ba haka take ba.
Haka.
Kuma muna gamsuwa yadda ya kamata. Allah ya saka maka da alkhairi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, alhamdulillah. To Allah ya ƙara mana nasara ya kuma ƙara mana taimako.
Amin amin.
Eh, ya yi kyau, ya yi kyau, kuma muna amsawa. In dai an wanke zuciya dama za a ƙaru.
Insha Allah.
Eh, an wanke zuciya za a ƙaru ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Don mai hankali za ka ga ya yarda da ilimi, ya yarda ilimi yana ƙaruwa. Ka san shi gyara fassara ta Ƙur'ani ita ce ake takaddama da mutane akan gyara baki. Yanzu misali idan mutum ya rubuta sumuni wajen darasu, to in ka ce mashi wannan wasalin na sama ƙasa yake, bai isa ya musa maka ba, saboda ai za a ɗauko Alƙur'ani a duba.
Gaskiya ne.
In ya ce a'a, sai a ɗauko duk ƙur'anin da ke akwai, sai a diba, sai a gani lallai haka ne. To amma tunda ita fassara tarjama ce daga yare zuwa wani yare, kawai ya ga dama ya ce ni haka malami na gaya mani.
Eh.
Kawai shikenan. Amma kuma a can ko da malamin shi ne ya gaya mashi, an duba za a gani. To shi yasa ɗaukar yare daga wani yare zuwa wani yare tarjama ce. Ai shi yasa zaka ji jahilai suna cewa to.
To yanzu kai ka ce za ka yi bayani, amma ka ce annabi bai zai bayani ba. Kai ka taba ji na ce annabi ba zai bayani ba?
Kai dai
Wai kai za ka yi bayani, amma shi kuma annabi wai ba zai yi bayani ba. Dala ne kasa da wanda na ce annabi ba zai bayani ba.
Babu shi.
Shi wa ka saukan ba da Qur'ani, kuma sai ya ƙi yin bayanin Qur'ani. Amma kai ka san cikin duk bayanin da annabi zai yi, zai gaskata wannan aye ne. To ku kuma bayanin da ke cikin Bukhari da Muslim ƙaryata aye yake yi. Dama ƙaryata bayanin abu shine a ƙaryata shi.
Gaskiya ne.
Eh? Yanzu nan muka karanta ayoyi na zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai ga hadisi shi kuma ya zo yana magana ta'addanci, yana cewa a yaƙi Yahudu. To tambayar da zan yi maka shine bayanin kenan, bayanin aya kenan? Hmm? Kenan idan yanzu za a ja maka aya guda ɗaya, in za ka yi bayani daga ƙasa ta ɗaya, shi wannan bayanin ya taru sai ya taɓo saman bakwai. In dai bai ƙaryata wannan aya ba, bayanin aya ne kai, ni ban da matsala da wannan.
Gaskiya ne.
Amma ka yi bayani kiri-kiri mu ga cikin bayanin nan ya saba ma wannan aya, ko ya kawo ta'addanci, ko ya aibata annabi, ko dan waye kai, sai na mangare bayanin.
Gaskiya ne.
Ƙarya kake.
Tabbas.
Kowa ya tsaya ma. To alaramma.
Wani mai tambaya ne, malam.
Na'am.
To tambaya zan karanta, ban san da ɗan malam yadda fahimta abin yake.
To bari ga wani nan ya kutso sai mu gani.
To.
Malam, barka da shigowa. Ayya, network ya mangare shi.
Shi yana magana ne yana tare da ‘'yar uwa, mahaifinsu ɗaya, amma uwa kowa da tashi. To ita wannan mahaifiya, wannan yaya tashi, sai ta yi aure ta haihu. Shi ma kuma sai ya yi aure ya haihu. To wa diyar
Ya je ya diba Suratul Nisa'i, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Wannan bayanin na can dalla dalla.
Ƙwarai kuwa.
Ya je ya diba wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma A nan an yi bayanin matan da mutum zai iya aure da wanda ba zai iya aure ba.
Mata ne ga sanan 16. Ƙwarai kuwa.
Na san dai so yake ci zai aure wata ciki.
Eh, haka yake ne.
Kowa na magana yake so.
Haka yake ne.
Malam, barka da shigowa. Barka da zuwa ɗan uwa, ka kama.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa.
Alhaji Malam, barka da yini.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Isa haka Fitisku.
A'a, Malam ya saka Potiskum, barka da ƙoƙari.
Alhaji Malam, barka da dare.
Ina Malam Sani yayanka?
Alhamdulillah, akwai su Sabitu, su Zakari, duk dai muna tare. Ka kowa ci zo mu ya ci gudu.
Allah ko ka ta bugawa kenan.
Ka mun kira fi sau 100, yanzu ma har gyangyaɗi nake a cikin waya.
Gaji ko ina baba?
Lafiya kalau wallahi.
To alhamdulillah, ina Malam Isa?
Duk Malam Isa suna nan lafiya kalau, akwai Alai Shaibu Bidai, duk suna ba da gaisuwa.
Da Alhaji Sa'idu mai takalma.
Alai Sa'idu bai takalma ƙwarai, shi ma ran nan ya ce idan an samu a miƙa gaisuwarsa, sakamakon ya kira ya kira bai samu ba.
Shi ma ya ta kira bai samu ba ko?
Kwarai mako, na ce ya ƙara dagewa.
Yawwa, ai an gaya masa ka'ida, dagewa ce kawai.
Kwarai, da Alai Sa'idu da Alai Shaibu mai tureda, na ce musu su ƙara dagewa ne.
Eh, to kuma ka ji sharaɗin cewa in mutum ya yi iya dagewar da zai iya yi bai samu ba, ka ji ai ajanda ta gaba ko?
Sai ya ƙara dagewa.
Ƙara dagewa shine magana. Idan kai iya abin da duk abin da za ka kai kawai ya zama baka samu ba, to kuma sai ka ƙara dagewa.
Allah ƙara sutura.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne, Allah ƙara sutura. Masu kare suna dai tun daga nan babba, wallahi yau Alhaji Mala ko wani da ya rasu a nan garin Potiskum. Wani babban mutum ne, to a makabartan ma tukun an masu binne shi sun dawo ana taɗin mala a masu suka.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai dole ne ba.
Aka ce ritaya ta tabbata, na ce ƙwarai ritaya ta tabbata.
Eh, to ai kaga wasu ne suka ce wai in mutum ya rasu aka je aka binne shi, wai maimakon a yi mashi addu'a. A'a, kawai sai Eh, sai a ce wai ba za a yi mashi addu'a ba.
Akan addu'ar ne ma.
Amma kuma ni na ga kiri-kiri lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya rasu, na gansu tsaye bakin kabarin sun buɗe hannu. Me suke wurin?
Tabbas.
To malam, wannan ai akwai maula, za a dan samu wani abu ne.
Yawwa. Yanzu saboda Allah, duk mutumin
Dama na
da ya rasu, Allah ya gaya maka fa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Allazina sabaquna Ƙwarai ma.
Addu'a kace ba za ka yi wanda ya rasu ba.
Eh, kuma kaga iyayensu ba duk an musu.
Imana, imana.
Wallahi duk an yi wa iyayensu. Ga ɗan Alhaji Sa'idu da yana miƙa gaisuwa shi ma.
To, ya
Assalamu alaikum ya malam, barka da warhaka.
Kana lafiya?
Lafiya kalau ya malam, ya wunin yau, ya iji ta haji?
Alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Allah ya taimaka ya malam, Allah ya taimaka.
To muna godiya, a gaida yan uwa da iyalai da abokan arziki.
Insha Allah za su ji malam. Insha Allah.
To shukran, shukran.
Ritaya dole.
Ritaya dole, ba yadda suka iya ne ai. Ka gaida kowa.
Insha Allah Alhaji Malam.
Ka gaida Alhaji Sani da babanka duka da sauran yan uwa dai gaba ɗaya.
Duk za su ji insha Allah, duk za su ji. In Allah kai mu ƙarshen sauka ko muna hanya.
To yayi, Allah ya kawo mu, Allah ya kai mu lokacin.
Nan za mu zo mu kwana da kwanmu da kwarkwata da yardar Allah.
Insha Allah, Allah shi nuna mana kamar gobe ne inda rai da lafiya.
Gaskiya ne.
Insha Allah, Allah gara sutura.
Amin, amin. To alarma.
Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am. Na'am.
Ya ce muna godiya, muna godiya matuƙa ƙwarai da gaske, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce muna jin daɗin kyautar da Allah ya mana taka.
Gaskiya ne.
Ya ce yanzu ni nake jima na shiga musulunci, ba irin musuluncin mutanen da can na baya masu littattafai, domin ina ƙara gamsuwa da jin daɗi kuma ina fahimtar addini.
Wancan ɗin shi ma musulunci ne, bambanci dai an yi cushe ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, masu kare suna sun sassaƙa bukatunsu a ciki, to shine yanzu ake tacewa. Wancan ɗin shi ma musulunci ne.
Gaskiya ne.
Dukka ba mu kafirta masu sallah, amma sun sassaƙa abubuwa ne.
Ƙwarai kuwa.
Shine muke zarewa mu ce banda wannan, shi ma wannan banda shi. Da mun ga abu ya zo ya kare ta aya, to za ga mun ware maka shi, mun ce to wannan banda shi. Yanzu kaga dai wannan hadisin da muka jawo na ta'addanci, ba yadda za a yi manzon Allah ya zo da ta'addanci.
Babu, babu.
Ta alarma.
Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am. Na'am.
Sunana Ali Abdullahi, sojan Qur'ani.
Na'am.
Ya ce malam barka da dare.
Na'am.
Yawwa, ya ce muna jin daɗi kuma muna gamsuwa da irin abin da ake yi, domin ana ƙara tono irin sirrin da masu ƙaryar sunnan nan suke bi suna yi ma addinin musulunci yaudara.
Gaskiya ne. Haka ne, haka.
Ritaya kuma ta zama dole. Mune maka fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairinsa gare ka.
Muna ansawa, muna godiya, muna godiya, Allah ya ƙara nasara da taimako.
Sojan Ƙur'ani.
Sojan Ƙur'ani ko? To sojan Ƙur'ani, saƙonka ya iso, kuma muna maka fatan alkhairi kamar yadda kake yi mana.
Gaskiya ne.
Ɗan uwa, barka da shigowa. Network ya mashi tutsu alarma.
Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am. Na'am.
Sunana Muhammad Abana daga jihar Borno, ƙaramar hukumar Dambuwa, amma mazaunin Lagos.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, ina miƙo ma gaisuwa da fatan alkhairi ga 'yan uwa baki ɗaya.
Na ansawa. Na ansawa.
Yana miƙa saƙon gaisuwa na zuwa ga malam, ya ambaci aminin ka Hambalawa gidan imani, ya ce ina gaishe shi.
Haka yake.
Allah Ubangiji ya ƙara maku sutura baki ɗaya.
Amin, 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 muna godiya. Allah ya amshi addu'a. Duk abin da ka roƙa mana na alkhairi, Allah ya sa mu yi tarayya a ciki.
Amin.
Hambalawa gidan imani shi ma kira dai kaga ya mamangare shi. Ƙwarai kuwa, da shi da Malam Abdulmumin Shakura sun sha bugawa.
Ƙwarai kuwa.
Amma dai har yanzu shiru. Akwai Malam Abubakar Kamaru.
Akwai.
Shi ma ya kira, ya kira, ya ce tun da aka fara tafsirin nan ya yi kira, ya yi kira, har yanzu bai samu ba.
Ya dage.
Akwai Alhaji Zakariya Usman Hari daga Gombe.
Shi ya taɓa samun ma'aiko.
Oh, shi ya taɓa rubuto sako ne.
To, ƙwarai kuwa.
Zakariya Usman Hari ba daga Gombe. Shi abin da ya faru shine ya kira, ya kira bai samu ba.
To.
Shine sai ya rubuto sako.
Gaskiya ne.
Karanta saƙon shi. Bana zamani ya taɓa samu.
Gaskiya ne.
Wannan sako ne ya rubuto. Akwai ire-iren su waɗanda in kana magana da su a gefe za su ce sun dage, sun dage, sun dage ba su kira ba. Na ce to in abun ya gagara to su ƙara dagiya.
Haka ne.
Abin da nake gaya musu kenan. Yawa ya gagara sai su ƙara dagiya. Ka san duniya ba abin da na yadda da shi kamar dagiya a
Duk abin da aka dage za a samu.
Ana magana wanda zai jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
lana hadiyannahum Shi aya ce ma.
Wa inna Allaha lama al muhsinin. Ai ta dagewa. To ga wani mutumin Gabon nan.
To.
Ya kira network din shi na tutsu, inda rabon ya samu ga nan ya saya ku Gabon. Inda rabon ya samu. To ga nan dai ya hau yana kan siraɗi yanzu.
Ya Allah ya samu, ya Allah kuma network ya mangare shi.
Ya cinkoso ne.
Eh, cinkoso ne, abun ke yawa. To Allah ma ya karanto mana tambaya kafin wakila ya kare network. Barka da shigowa. Barka da zuwa.
Ya gare malam, da fatan an wani lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kuna magana da Isaka Sa'idu daga nan Gabon, Libreville.
To, daga nan ƙasar Gabon ko?
Insha Allah, da fatan malam yana lafiya.
Alhamdulillah, to ya Gabon?
A gaban lafiya, Allah sa alkhairi.
To alhamdulillah, san da ƙoƙari. Ka taba samun kira?
Eh, yana ganin wannan samu ma yana ganin na uku ne in ban manta ba.
To, samu na uku ne.
Na samu. Eh, insha Allah.
To alhamdulillah, ka yi ƙoƙari. To ya Gabon?
A gaban lafiya da muna malam fata alkhairi, kuma ritayan nan fa ta tabbata.
A ritaya ta tabbata insha Allah ta'ala.
Insha Allah, dan kuma masu ƙasar suna ai ina tunanin sun dawo yanzu sun yarda dimokuraɗiyya ne ko kuma ya ne, dan yanzu sun dawo suna dimokuraɗiyya ta ce su.
Eh, suna ta
A tambayin
kuma da su suka riƙa kafirta ta.
Eh, daga cikin suna na akwai masu zagin ta, amma kuma yanzu suna son ta kama musu yanzu kuma.
Eh, to ai yanzu so suke su yi aiki da ita, so suke ta yi masu aiki, kaji dalili ai.
Ƙwarai ku.
Eh, lalle haka nake fahimta.
A baya kuma sun sossoke ta, sun ce ba su yadda ba, da sun bar mu ma mun ci gaba da yin abun mu.
Rai ka tunda Qur'ani bai hana ba, da ma goyi bayan Qur'ani tun ta ba in ta ba kowa shi abin da
Ba kowa yancin ya je ya addinin shi, kaga a hankali kwance.
Masha Allah, masha Allah, muna malam fata alkhairi kuma Allah ya kara tsare malam.
Ka gaida yan uwa na Gabon da kuke tare da su, Allah ya ƙara nasara. Jazakallahu Khairan.
Allah.
Insha Allah, shukran jazilan lak. Allah ramma.
To, malami na gaba ya ce salam.
Na'am.
Peace Ambassador, barka da wannan lokaci, barka da aiki.
Muna ansa.
Ya ce suna na Salmanu Kagada.
Na'am.
Eh, Salmanu ne, to ina jin garin su kenan, sunan garin su kenan.
To ci gaba.
Ya ce Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya turo saƙon gaisuwa ne.
To gaisuwa ya turo shi Malam Salmanu Kagada. To muna maka fatan alkhairi, Malam Salmanu, Allah ya sa muna karanta kuma sunan ƙauyen naku daidai.
Amin.
Eh, muna maka fatan alkhairi.
Amin.
Eh, insha Allah. Malam, barka da shigowa. Barka da zuwa. Ayya, network ba zai baka dama ba. Dan uwa, muna tare, ka buɗe baki. Network ya mashi tutsu. To bayan Salmanu kaga da saiwa.
Sai malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador. Barka da dare. Ina yi maka fatan alkhairi.
Na ansa.
Ya ce na kira, na kira ban samu ba, to kuma na ce bari in biyo ta wannan hanya domin in miƙo saƙon gaisuwa ta ga ambassador. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. To saƙon da yake tare da shi kenan ko?
Ya yi fatan alkhairi, malam.
Shi ma fatan alkhairi ne. To yadda ya fatan alkhairi, mu ma muna masa fatan alkhairi, Allah kuma ya ƙara nasara.
Amin, amin.
Saboda haka lokaci na hararan mu. So amma muna so mu samu wanda za mu ɗaga waya ko da guda ɗaya ne.
Gaskiya ne, da kuma yi ma ƙasa addu'a.
Sai ya yi makasa addu'a daga nan. Na so ya rage mana minti 1 sai mu yi addu'a. Barka da shigowa, ɗan uwa. Network ya mashi tutsu. To na farko, to ga wani ya leko, sannan kuma muna so mu yi addu'a. Na farko muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Ka taimaki ƙasar mu Najeriya da mu 'yan Najeriya baki ɗaya.
Amin.
Duk abin da yake kawo matsaloli na ƙasar nan na tsaro, muna fata Allah subhanahu wataala ya yi maganin wannan abu.
Amin.
Dukkan abubuwan da zai kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, muna fata Allah subhanahu wataala ka kawo mana shi dalilin Qur'ani da muke karantawa.
Amin.
Allah ka ƙara mana kuɗi masu yawa masu albarka.
Amin.
Manya-manyan gidaje.
Amin.
Manya-manyan motoci.
Amin.
Mata masu kyau masu imani.
Amin.
Suturu falla-falla.
Allah ansa.
Zaman lahiya da kwanciyar hankali.
Allah ansa.
Aljanna kuma ɗiba horko.
Allah ansa.
Allah ka yi mana haka albarkacin Qur'ani.
Amin. Amin.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Ka shigo, sai dai ka faɗi sunanka mu yi ban kwana don lokaci ya yi.
Sunana Hussein Abdulsalam daga Yobe State, Jakusko Local Government, mazaunin Lafiyan Bare Bari, Nasarawa State.
To alhamdulillah, muna To yayi, ka gaida waɗanda kuke tare.
Ina yi muku fata alkhairi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh.